Da kina so ki zama barazana a rayuwata. Ki tashi ki bar wurin da na ce. A'a, ko dole ne?
Shikenan tunda ka ce na tafi, amma wallahi ka sani, ka shirya saka liƙabi, in ba haka ba shiga jama'a sai ya gagare ka.
Baiwar Allah, wai dan Allah wace ce ke? Kin zo gaba ɗaya duk kin dagula mana lissafi.
Kin san shi lissafi lissafa mutum yake. Garin yin lissafi sai lissafi ya lissafa ka. Saboda haka ba kwa buƙatar ƙarin bayani daga gare ni. Amma na san dole wata rana sai kun neme ni. Musamman lokacin da lissafi ya ƙwace mu.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta Bako.
Ka gani ko?
Ai da ma na san.
Kira uku bata ɗaga ba. Dama na gaya ma, na san wallahi ba ta ɗauka ba.
Abokina, gaskiya abin da kai baka kyauta ba. Mata da kake gani su 'yan zaƙi ne, duk inda suka fahimci za su samu sun fi kauri a nan. Kuma sannan su kasuwar buƙata ne, amma fa suna da alƙawari, musamman akan abin da suke so. Gaskiya har ga Allah baka kyauta wa Nasamatu ba, kuma sannan kai ma baka kyauta wa kanka ba. Amma shikenan, zan yi iya bakin ƙoƙarina domin ganin na shawo kanta.
Gaskiya abokina, na gode. Ba ni da bakin da zan yi maka godiya gaskiya. Na gode matuƙa.
Abokina kenan, ai tsakani da kai babu wani godiya tsakani, domin duk yi wa kai.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta zama.
Haba yayi Abdul, lafiya ka kira ni kuma na ga kayi shiru? Don Allah kai magana, kaka sa zuciyata a cikin wani yanayi.
Ko kuma ni in ce kar ki sa tawa a cikin wani hali ba? Ita zuciyar.
To ai daman kai ne tun farko kake amincewa da tayina, kake ta wahalar da zuciyata. Yanzu gashi da kanka ka gane gaskiya.
Malama, me haka na ga kin tsatsare na ido?
Ai gashi yanzu da kanka ka farta min abin da na daɗe ina jira daga bakinka. Yaya Abdul, ina so ka sani, shi so halitta ne wanda Allah ya ɗarsa wa kowane ɗan adam a cikin zuciyarsa. Idan ka ce baka yin so, to da me kake rayuwa? Rayuwa dole sai da so, kuma shine silan zuwan kowane ɗan adam cikin duniya.
Malama da
Sannan
Ba ga maki wannan zancen zan maki. Ina so ki sani, na san duk abin da kuke kullawa ke da ƙawarki. Ina so ki sani wallahi ku shiga taitayin ku.
Wata ƙawatawa? Ni wallahi ban san komai ba, kuma ban san komai akai ba, kuma ban gane me kake so ka ce ba.
To ni dai na gaya maki, ku shiga taitayin ku, na faɗa maki.
Abdulmalik, dan Allah ka tsaya ka ce. To me ƙawata ta bani? Ni ban san me ta nuna min ban na shiga uku. Ni na ɗauka ma dawowa yayi da niyyar yana so na. Ko ne? Ni shikenan na dinga karewa a wahala kenan.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta zama bako.
Tabbas wannan ita ce matsalan. To amma ya aka yi har ya gane hakan? Ni kaina abin yana ban mamaki. Ya aka yi hakan ta faru? Kai, gaskiya wannan lamarin abin dubawa ne. Anya kuwa ba Humaira bace take shirya tuggu? Bari dai na kira ta a waya. Lalle yau ɗin nan mu haɗu. Don gaskiya ɗazun abin da Abdulmalik ya yi ya bani tsoro. Don wallahi ba zan iya wasa da wannan al'amarin ba.
Murmushi tukwici ne, waye ya tantance wanda shi yake zaune? Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne.
Malama, kin zo kin sa ni a gaba. Kina kallo na. Da Allah ki faɗi abin da kika zo faɗi. Ki ƙara gaba.
Me kake ci na baka na zuba, malam? Ka ba a hankali mana.
Naji. Amma ina mai ƙara umartar ki. Ki yi gaggawar faɗa abin da kika zo faɗi. Don wallahi zan iya sa a miki mummunar rashin mutunci a gurin nan.
Kar kai tunanin ban san magana aurenka ba. Na sani, kuma duk wani tuggu da kaga an ƙulla shi a al'amarin bikin ka, ni ce nan ba wata ba.
Ke ce?
Ni ce. Kar kai tunanin yaudarar da kamun, da zaluncin da kamun, da cin amana ta da kai duk a banza. To ba haka ba ne ba. Wallahi, wallahi da ana samun maza irin ku a duniya ko da ba a wasu sun sha ruwa ba. Dan sai an bi su ɗaya bayan ɗaya an musu yankan rago saboda irin halin ku na maza macuta, azzalumai, maha'inta, baƙaƙen ma'ayyamai. Wallahi kun shiga uku. Ku je kuma ku da Allah. Ai in dai ba a duniya za a zauna ba, za a je lahira ba matsala. Wallahi da ina da dama sai na shaƙe ka na kashe ka. To dan dai kawai.
To ki aiwatar da kisan mana. Me zai hana ki?
In na yi ma na san nadama zan yi.
Kin san da haka kenan.
Haka ka ce?
Ƙwarai haka na ce.
Haka ka ce?
Daga baya kenan.
Daga zuciya baki ya kai sako.
Kinga, dan Allah dan Annabi ki tsaya ki mini bayani dalla dalla yadda zan fahimce ki na gane me ke nufi. Saboda kin riga kin binne a cikin duhu. Dan Allah ki taimaka.
Kaga, Abdulmalik, ka bar ta tafi. Ki fi ruwa gudu, ko an ce miki muna jin tsoron ki ne?
Ni ban ce ku ji tsoro ba. Ko da yake labarin zuciya a tambayi fuska. Na san da jarumai nake.
Kin ji?
Ko da yake zan taimaka maka.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne. Waye ya tantance wanda shi yake zaune? Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye kanka ne, bai ɗau hukunci ba. To duniya kenan bata san gwani ne ba. Mara juriya bar shi bai gane hanya ba. Kansuwa na ɗoki ba a san dalili ba.
Ok, wato nambar waya ta ne ta rubuta shine ta bani ko? To shikenan. Aiko ya zama dole na kira ta tunda ta riga ta sani a cikin tunani. Gaskiya ne.
Daga zuciya baki ya kai sako. Ga idaniya ita ba ta
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Me yake damun ka ne? Tun ɗazu na zo ina ta maka sallama baka amsa ba.
Dama ke nake jira. Yasa na ki shiga gida. Da ke da ƙawarki me kuke kullawa?
Wallahi ni ban san komai akan abin da kake tuhumata ba. Ni kaina na yi nazarin na yi na yi amma na kasa gano komai.
Ina so ki faɗa min me kuke kullawa. Idan kuma har baki faɗa min ba, to wallahi gaba ɗaya sai na ci mutuncin.
A'a yaya Abdul, ka daina min haka. Ka ƙiyayyar da kake min ya sa ka dinga min mummunan zato. Wallahi ban san komai game da wannan al'amarin ba. Kar fa ka manta yaya Abdulmalik, na sha furta maka cewa ina ƙaunar ka kuma ba wanda nake ƙauna a duniyar nan sama da kai. Kuma wallahi ba laifina ba ne, daga zuciyata ne. Idan ka min haka, wallahi zan kamu da cutar ajali. Kuma samun maganinta zai yi wahala.
Ke gafara can, yi man shiru munafuka kawai. A hakan ne kike ikirarin kina so na? To bari ki ji, ban taɓa son ki ba wallahi har abada. Saboda haka zan yi iya bakin ƙoƙarina zan gano irin tuggun da kuke kullawa.
Allah ya sani, kuma shine masani ga dukkan zuciyar ɗan adam. Daidai da saƙon ɗaya, wallahi ban taɓa yunƙurin cutar da kai ba. Amma babu komai, ka yi dukkan abin da za ka iya don ganin ka gano abin da ke faruwa. Amma na tabbata wata rana sai ka zo kai da kanka kana buƙatar taimako na. Allah ya sani, kuma shine masani ga dukkan zuciyar ɗan adam.
Daidai da saƙon ɗaya, wallahi ban taɓa yunƙurin cutar da kai ba. Amma babu komai, ka yi dukkan abin da za ka iya don ganin ka gano abin da ke faruwa. Amma na tabbata wata rana sai ka zo kai da kanka kana buƙatar taimako na.
Wai me yake damun abokinka Abdulmalik ne? Kwana biyu kullum cikin damuwa nake ganin shi.
Wallahi kullum cikin ba shawara nake akan damuwa, ya rage damuwan da yake damun shi.
Salamu alaikum.
A dan halak.
Abokina.
Abokina, aka yi?
Wallahi lafiya ƙalau.
Aiki.
Lafiya ƙalau, sannu. To bari na zauna a ai. Ya Allah. To ya gari? Ya abokina. Ko da yake dai ka san me yake faruwa a kaina. Duk wani abun da zan riga na faɗa maka, ka riga ka san komai a kaina. Ko ba haka ba? To don haka dai shawarar ka nake nema.
Abokina, shawara zan baka. Duk mutumin da ya ce yana son ka, to so yana fitowa ne daga cikin zuciya.
Ina jin ka.
Ni ban ga aibin Nafisa don ta ce tana son ka. Shawarar da zan baka, kai dai ka zauna ka yi nazari. Saboda shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce shi masoyinka yakan iya furtawa, maƙiyinka ne yake zuwa ta wani gefe. To in har mutum ya furta so, in Allah da son, abokina, ka yi nazari a kan.
Abokina, na ji duk abin da ka ci. Kamar yadda Allah ya halicci zuciya, ya halicci soyayya a cikin zuciya ɗan adam. To kuma haka Allah ya halicci zuciya da ƙiyayyar mutum, ko mace ko namiji. Ni gaskiya ko ban san dalilin da ya sa nake jin ƙiyayyar san Nafisa a zuciyata ba. Ban san dalili ba. Duk da dai ba ta da aibu.
Idan kana da dalilin sanin ƙiyayyen Nafisa a cikin ranka, amma kana da dalilin soyayya ƙaunar Saudat a cikin zuciyarka, ko?
Haka ne.
Sanin wannan dalilin ne yasa kake baka son Nafisa? To ina so ka yi shawara, Nafisa masoyiyarka ne, ba maƙiyarka ba ce. Ka yi shawara ka duba.
Daga zuciya baki ya
Abokina kenan. To ba matsala. Zan duba, amma gaskiya, magana ta gaskiya, Nafisa ba za ta taɓa samun soyayya ta ba.
To shikenan abokina, tunda abin da ka zaɓa kenan, shikenan. Mu za mu tafi.
Shikenan.
Ba damuwa.
Na gode. To shikenan abokina.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne, waye.
Wato Siyama, ba zan ɓoye miki ba, a duk matan duniya ban ga macen da ta kai kyau da iya kwalliya ba. Hakan ya sa a kowane saƙon na bugun numfashi na ke nake tunawa. Ni dai kawai burina mu kasance tare da ke har abada. Don Allah Siyama, kar ki bar ni, domin zuciyata tana mararin kasancewa tare da ke har abada.
Sanin kanka ne Tahir. Babu abin da nake maradi a koda yaushe in kasance tare da shi face kai. Ina fata Allah ya nuna min lokacin da zan kasance ni da kai mu zama abu guda. Gudan nan fa ina nufin abu ɗaya, abu ɗayan nan kuma na har abada. Ina sa Allah ya nuna min ranar auren mu, ko dan na kasance a ƙarƙashin ka.
Masha Allah, gaskiya wannan maganar taki ta mun daɗi sosai sosai a cikin zuciyata. Na yi farin ciki.
Ina fata Ubangiji Allah ya nuna min lokacin da za mu kasance a inuwa ɗaya ni da kai.
Amin amin. Na ji daɗin wannan magana sosai sosai.
Mu je mu duba wani abu na ci ko sha da za mu iya taɓawa.
Kai mutunci ne, murmushi tukwici ne.
Eh, na nawa za a baki? Hajiya, na nawa za a baki?
Waye kankane bai ɗau hukunci ba.
An gaya maka ni ɗin kan wallasa ce? Ka yi tunanin da nake ce maka kana ina in zo mu haɗu shine za ka to zuwan da na ai ba wai na mahaɗin ba ne ba. Na in gaya maka ne da da yanzu ba ɗaya ba ne ba, ka gane? Na rantse da girman Allah ka kusa ɗiban kashinka a hannu.
Hajiya, na nawa za a baki? Hajiya, na nawa za a baki?
Ke, Kina ji ana ta miki magana amma kin tafi wani tunani. Tunanin me kike yi ne? Ok, yanzu duk wannan ta wuce. Na tambaye ki ya kuka yi da shi, har yanzu baki ce min komai ba.
Ki yi haƙuri, wallahi wani nazari ne ke shi yasa.
Haka ne. Allah ya sa dai maganganunsa ba su yi tasiri a kanki ba. Don na san halin mutumin akwai iya tsara zance.
Tab, wa ya gaya miki ni Nasabatu zan iya yarda da abin da zai ce min? Wai lafiya na kake ma kin tafi duniyar tunani?
Wallahi lafiya, kin san bawa ba a raba shi da tunani, musamman irin wannan lokacin.
Eh, gaskiya ne hakan ma. Kin ga yanzu dai kawai mu yi mu karɓi abin da za mu karɓa mu tafi, saboda kin san sauri muke, ba tsayawa za mu yi ba, a tafi muke ko ba haka.
Gashi. Mu je abu. Mu je.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne, waye.
Ai gashi yanzu da kanka ka furta min abin da na daɗe ina jira daga bakinka. Yaya Abdul, ina so ka sani, shi so halitta ne wanda Allah ya ɗarsa wa kowane ɗan adam a cikin zuciyarsa. Idan ka ce baka yin so, to da me kake rayuwa? Rayuwa dole sai da so, kuma shine silan zuwan kowane ɗan adam cikin duniya. Sannan
Ba ga maki wannan zancen zan maki. Ina so ki sani, na san duk abin da kuke kullawa ke da ƙawarki. Ina so ki sani wallahi ku shiga taitayin ku.
Wace ƙawatawa? Ni wallahi ban san komai ba, kuma ban san komai akai ba, kuma ban gane me kake so ka ce ba.
To ni dai na gaya maki, ku shiga taitayin ku, na faɗa maki. Gaskiya ko? Wannan yarinyar Nafisa tana so ta zama barazana a rayuwata. Amma me yasa na tsane ta ko kuma me yasa na ji bana buƙatar ta a rayuwata? Duk da na san tana ƙaunata tsakani da Allah. Ko da yake ba laifina bane, daga zuciyata ne.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne.
Ni ma na jima ina yi wa kaina wannan tambayar. Amma amsar da zuciyarka ta baka, ni ma haka tawa ta bani.
Waye ya tantance?
Wallahi Allah ina matuƙar ƙaunar ka, kuma zan iya zama da kai a kowane irin hali. Sannan ina so ka sani da cewa na yi wa kaina alƙawari ba zan iya rayuwa da kowa in ba kai ba.
Bai ɗau hukunci ba, to duniya kenan.
Insha Allahu da kai zan ƙare rayuwata ta har abada.
Mara juriya bar shi bai gane hanya ba.
Wutar sanka kullum ƙara ruruwa take a cikin zuciyata. Ina so ka sani Yaya Abdul, tausayi a soyayya wajibi ne. Kulawa a soyayya tilas ne. Muddin kana ƙaunar wanda kake so ka yi rayuwa da shi na har abada, to tabbas sai ka sadaukar da komai na rayuwarka.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne. Rike
Don samun farin cikinsa. Don haka, ni ba zan tilasta maka lalle dole sai ka so ni ba. Amma don girman Allah, ka daina nuna min ƙiyayya a fili. Kuma zan ji daɗi ka furta min kalmar soyayya ko ba a san ranka ba ne. Zan ji daɗi da wannan kalmar taka.
Me ya kawo ki wurin nan? Eh? Ko ba kya ji ne? Kin ga, dan Allah dan Annabi tashi ki fita ki ban wuri. Ko ba kya ji ne? Na ce ki tashi ki ban nan. Ki tashi ki ban nan. Magana fa nake miki, ki tashi ki ban nan, in ba haka ba zan ci mutuncin ki. Tashi nake.
Daga Baki ya kai sako.
Ba magana nake miki ba.
Ita ba ta san bako.
Kin ga malama, ina sauraron ki, ki faɗa min duk abin da za ki faɗa min. Ba ni da isasshen lokaci.
Gaggawar me kake yi? Idan kai haƙuri ma da sannu zan sanar da kai menene ya kawo ni gurinka.
Ina sauraron ki.
Da farko dai, ina mai jajanta maka akan rashin masoyiyarka da kai. Na yi iya bakin ƙoƙarina don ganin cewa hakan bai faru ba. Saboda na fi kowa sanin yadda take tsananin ƙaunarka. Sai dai kash, ya zami ƙaddara ta riga fata. Ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau.
Kin gama?
Eh, na gama.
To na gode. Kuma ina so ki sani cewa ke ce babban munafuka. Saboda duk abin da yake faruwa ke kike kulla shi. Kuma a ƙarshe ina so in baki umarni. Dan Allah dan Annabi ki fita daga rayuwata. Saboda ke tauraruwa ce mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba ne. Saboda ina so ki san cewar na san komai akan ki.
Na ji dukkan abin da ka ce, kuma za ka girbi sakamakon wa'innan kalaman da ka jefe ni da su. Sannan kuma kar ka manta, kamar yadda ka ce ka san komai, haka kazalika ni ma na san komai a kanka. Kuma ka jira karɓar sakamako daga gare ni.
Daga zuciya baki ya kai sako,